Start. To masu kallon mu da bibiyar shafin labaran kafar labaru a wannan sati da kuma koda yaushe, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da kasancewa ta cikin shirinmu na Taza da Tsifa, duk da cewa satin da ya gabata ba mu samu damar yin wannan shiri ba mai albarka. Amma a wannan sati insha Allahu ga mu ɗauke da wannan shiri, kuma a wannan sati ma mun sake karɓar bakuncin wato Comrade Nura Muktar Kanya, wanda ya kasance mai fafutukar rajin kare haƙƙin ɗan adam ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wanda da shi ne za mu kasance a cikin wannan shiri namu a wannan rana ta ranar Asabar a wannan sati na ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2026. Comrade Nura, barka da shigowa wannan zaure namu a wannan rana.
Masha Allah. Masu kallonmu da masu sauraronmu, muna kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya samu gama da duniya lafiya, kuma Allah ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu Najeriya da 'ya'yanta gabaki ɗaya.
To masha Allah, barka da shigowa shirin namu.
Masha Allah.
A wannan rana za mu tattauna batun da ya shafi tsaro, dangantakar ƙasa da ƙasa da kuma gaskiya da tafiyar da dukiyar al'umma a Najeriya. A satin da muka yi bankwana da shi, akwai labarai da suka fita wanda suka fi jan hankalin mutane. A labari na farko dai wato shine wanda ya fi jan hankalin mutane shine wanda rahotanni suka bayyana cewa akalla mutane 30 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani harin 'yan bindiga a ƙauyen Naridon da ke ƙaramar hukumar Kaura a jihar Kaduna. Wannan lamari da ya sake nuna cewa matsalar tsaron Najeriya na ci gaba da zama babbar matsala a ƙasar nan, inda rayuka da dukiyoyin al'umma ke ci gaba da kasancewa cikin hatsari da kuma wato salwanta. Wannan dai na ƙara jaddada buƙatar gwamnati da hukumomin tsaro da su sake duba tare da sanja dabarun sake amfani da al'umma da kuma yaƙin wato da yaƙi da matsalolin tsaro. Haka zalika, a gefe guda kuwa gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar Afirka ta Kudu sun sake tattaunawa kan rikicin hare-haren ƙyamar baƙi da ake zargin ana yi wa 'yan Najeriya a Afirka ta Kudu. Wannan tattaunawa dai na nuna muhimmancin diflomasiyya wajen warware saɓanin da ke tsakanin ƙasashe tare da tabbatar da kariya da mutuncin 'yan ƙasa a dukkanin inda suke. Sai kuma ɓangare na uku, wato Majalisar Dattawa ta gayyaci kamfanin NNPCL, wato kamfanin mai, haɗakar kamfani kenan na mai na Najeriya, da kuma Babban Bankin Najeriya CBN da wasu kamfanoni mai a Najeriya domin su yi bayani kan rahoton hukumar NEITI waɗanda suka shafi kuɗaɗen shiga da yadda aka tafiyar da su da kuma abin da ya shafi albarkatun man fetur da iskar gas. Wannan mataki na nuna ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, riƙon amana da kuma inganta yadda ake tafiyar da dukiyar ƙasa domin amfani ga al'ummar ƙasa baki ɗaya. Waɗannan su ne batutuwa guda uku da suka fi jan hankulan 'yan Najeriya a satin da muka yi bankwana da shi. Sai kuma tambayoyinmu da dukkanin 'yan Najeriya ke tambaya a dangane da wannan lamari. A Comrade, idan muka duba da wannan lamarori guda uku, labarai guda uku, wane mataki ya kamata gwamnati ta ɗauka domin kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga da kare rayukan al'umma?
To, alhamdulillahi, ai kamar kullum abinda mu muke daɗa bawa gwamnati shawara da kuma su waɗanda aka ba mu amanar kula da haƙƙunan jama'a da rayukansu da dukiyoyinsu su ne jami'an hukumar tsaro. Duk da shi matsalar tsaro ba za a danganta ta ba a halatta ta kaɗai ga iya ma'aikata. Matsalar tsaro kusan in ce har matsala ce da ta shafi kowa, kuma kowa da irin gudunmawar da zai taka. To, mafi akasari abin da yake faruwa, ni a fahimta ta sai nake tambayar kaina, shin wai su waɗannan hukumomin da jama'a da gwamnati ta ɗauka su kula da haƙƙin jama'a, su kare lafiyarsu da dukiyarsu, anya kwa suna yin aikin nan da zuciya ɗaya ne? Saboda abin da za ka duba, da can ƙasar nan ta fi matsaloli da yawa saboda babu ci gaba kamar na yanzu, amma harkokin tsaro sun inganta fiye da yanzu. Da can kuma in ka duba yanayin yadda ake gudanar da harkokin tsaro na ƙasa baki ɗaya, sai ka ga ɗan ƙaramin abu, duk kusan abubuwan analog ne. Yanzu ko ana cikin digital system, akwai makamai masu sauri, akwai kayayyaki wanda za a bi cikin sauƙi, akwai abubuwa. To amma sai ka ga ingancin tsaron kuma kullum baya yake yi. To shine sai nake tambayar kaina, anya masu yin aikin suna yi da zuciya ɗaya ne?
Saboda ka san in za ka yi aiki ka yi shi da zuciya ɗaya da kuma zuciyar cewa lallai ka yi wannan abin, ka yi sacrifice ne don ka kare mutuncin ƙasarka da dukiyar al'ummarka. To in ka tafi da wannan niyyar, to ni ina tunanin farkon abin da nake kalubalanta, ina ga akwai matsalolin niyoyi na wajen ma'aikata. Na biyu kuma, su kuma shugabanni, ba mu sani ba yanzu ko su ɗin ma daga wajen su niyyar ta bambanta ne, ko kuma akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce su ma suna yi na haƙƙin wannan kare haƙƙin, ko kuma suna ɗan ƙin yi, ko kuma ya ne. To abin da yake ban mamaki kenan. Idan kuma abu na uku ha'ilau, to idan ma'aikatan ne wa'inda aka sa a gurin wa'ansu abubuwa, sai a ringa caccanzawa. Saboda me? Ita gwamnati ai tana da hali da yawa, kuma hannun gwamnati yana iya taɓa ko'ina, kuma hannu ne wanda yake yafi na kowa girma da ƙarfi. To ni a fahimta ta, ina duk irin waɗannan ƙalubalen da nake gani su ne nake ta sassaƙawa a zuciya, kuma daga su ne nake aiwatar da duk wasu abubuwa. To gaskiyar lamari, abin da ya faru a Kaduna satin nan da ya gabata, gaskiyar lamari duk wani mutum mai conscience, ma'ana duk mutumin da yake da rushi na rayuwa, duk abin da yake da rushi na rayuwa, ya san lallai abu ne wanda bai dace ba. Saboda muna tunanin da kamar an samu ɗan sauƙi a ɓangaren wani ɓangare na jihar Kaduna akan matsalar ta'addanci, sai gashi kuma muna yabon ga kuturu, sai ga bai shekara 40 ba muka ga baya sani. To al'amarin Allah jikin wannan, gaskiyar lamari muna kalubalantar gwamnati, ya kamata kullum ta ringa fito da sabon tsari, ta rinka kuma bibiyar ma'aikatan da ta sa. Idan ta ga yau an samu naƙasu a nan, sai ta tambaya meye dalili. Idan ta tambayi meye dalili, wannan dalilin da su wannan jami'an da suke kula da wannan ɓangaren suka zo suka sanar da ita, to ita kuma matakin da za ta ɗauka, ita ɗau matakin da za a gyara shi. Idan an samu matsalar daga ma'aikatan ne ƙananun, to sai a san yadda za a ɗan yi rehabilitation nasu, a canza masu yawa, a ɗan gyara su a yadda za a canza masu system ɗin tsaro. Saboda harkar tsaro, yadda fitintunin suke caccanza kullum, ya kamata su ma harkokin kula ɗin da tsarewar su ma a samu suna cancanzawa. Wannan kenan. Na biyu kuma, mu kanmu mutane, musamman waɗanda muke zama a karkara da sauransu, ya kamata mu ma mu san cewa duk abin da gwamnati take yi, tana yi ne domin ta inganta lafiyar mu da kuma lafiyar dukiyoyi da tsaron dukiyoyinmu. Ya kamata mu ma mu ba da haɗin kai ga gwamnati. Ita kuma jami'an gwamnati su ma su shiga jikin talakawa, kar su ringa nuna masu kyama da bambance-bambance da zalunta su da yawan uzura masu da sauransu. To ta hanyar wannan ne in aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, a fahimta ta nake ga za a samu damar haihuwar ɗa mai ido. Kuma wata ran sai ka ga in Allah da labaran harkokin wannan matsalolin tsaro sai ka ga sun zama saura tarihi, sun zama tarihi. To ni dai fahimtar da nake kenan gwargwado a irin wannan.
Idan muka to comrade, mu yi leƙa zuwa wato Majalisar Dattawan Najeriya. Majalisar Dattawan Najeriya, mun ji a yadda a watannin baya ta yi ta kiranye-kiranye zuwa ga shugabanci na rukunin kamfanonin man fetur na Najeriya, wato NNPCL, da ta zo ta yi mata jawabi kan wasu bahasin kuɗaɗe da ake zargin sun yi ɓatan dabo a wannan hukumar. To a wannan lokaci ma dai majalisar ta sake bara, inda ta sake gayyatar wato shugabancin rukunin kamfanin na man NNPCL kenan, da kuma Babban Bankin Najeriya CBN, har ma da waɗansu kamfanoni da suka yi da alhaki akan abin da ya shafi jigila da kuma saye da sayarwa na ɗanyen man fetur na Najeriya da kuma iskar gas, dangane da ɓacewar waɗannan kuɗaɗe daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2023 kenan, inda ake zargin ɓacewar maƙudan kuɗaɗe da suka kai tiriliyan 220 a wannan hukuma. To wannan lokaci ma dai hukumar ta sake, wato majalisar ta sake neman a zo a yi mata jawabi kan wannan bahasi. Wane mataki kake gani a ƙarshe za a iya kaiwa da cimmawa dangane da wannan lamari?
To alhamdulillah, to abu na farko ma dai, Alhaji Gaddafi, abin da nake gani ni a fahimta ta, a Najeriya ba wata majalisa ta dattijai.
Babu kuma bayan an zaɓe ta?
A'a, to a sunan ya kamata a canza mata suna ɗayan biyu, ko dai ta zama majalisar 'yan siyasar Najeriya.
Ko kuma ta zama majalisar shan shayin gudanar da harkokin Najeriya.
Ko me yasa ka kira ta da haka?
Yawwa, ni yadda na san dattijo, in aka ce dattijo ba wani abu ba ne dattijo irin wanda zai yi magana ingantacciya, wanda kuma in ya zo dama duk dattijan arziki maganarsa ba ta wuce biyu. Idan aka zo masa da ƙarya ya ce ƙarya ce, in aka zo masa da gaskiya ya ce gaskiya ce, shine ake cewa i ko a'a. To maganar dattijo kenan. To amma in ka ɗauki wayannan dattijan namu wanda suna da magana ta fi yawan shurin masaki. Idan baka manta ba, lokacin gwamnatin baya da ta wuce, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Allah ji kansa da rahama, ai majalisar dattijan nan ta ce akawun ɗin nan da aka samu guda 47 wanda ake zuba rarar kuɗin man fetur ɗin Najeriya da sauran rabanu da ake samu, ai an lissafa su. Majalisar dattijan me yasa bata binciko su ba, an gane su waye masu wannan account ɗin, an doɗe su, an dawo da account ɗin nan kamar yadda aka ce za a yi single treasury account an yi? Kaga wannan ma da aka zo aka yi birin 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 ta ƙare. Muna nan fa majalisar dattawan nan aka kama Abba Kyari saboda me? Ya ta yi tsayin daka da hanyoyin da zai bai sai kar a kawo matsalolin bandit da sauran matsalar tsaro a Najeriya. Majalisar dattawan nan, in dai dattijan ne, ba fa su fito sun yi magana ba, sun ce a fito da wayannan mutane. Kana nan fa majalisar dattawan nan fa aka kama El-Rufa'i akan matsalolin siyasa, har yanzu fa yana hannu. Majalisar dattawan nan fa tana nan ake zuwa ana kama mutane wanda suke duk wanda ya zo zai yi abin da ya dace a Najeriya sai a makazafi ko a masa sharri ko wani abu. Majalisar dattawan tana nan amma ba ta ce a bari ba, kuma su ne fa suke yin dokar da ya kamata. Kuma dole in suka ce a bari ɗin nan, tunda suna da ɗaya daga cikin murhu na gudanarwa na mulkin Najeriya. To duk wani abu in dai talaka zai taba ko abin da ya dace da ƙasa ne, majalisar dattawa ba sa sa baki a ciki, kuma baya yiwuwa. Kuma wannan ka rubuta ka ajiye, muna nan da kai, ba za a gaya mana ba ga kuɗin an karɓo su, ga kuma abin da aka wa talaka da shi, ka rubuta. In kuma an yi, to mun samu abin da muke so kenan, amma da wahala. To don haka wannan al'amari kawai dai an kira, ba mamaki akwai wani a tsari da suke, saboda yadda ake gudanar da al'amuran ya ga kamar drama. Ba mamaki akwai wani dalilai da suke tasowa ko nasu na muradinsu na siyasa, ko kuma wasu muradin wasu daga cikin bourgeoisie din, ko kuma wani dalili, ko kuma wani ake so za a yi wa ƙofar rago a kama shi saboda wata manufa ko wani abu, ko kuma ba mamaki Allah ne masani, da gaske ɗin suke yanzu sun yi fargajaji ne za su yi abin da ya dace ɗin. Da haka mu kokonto ne akan majalisar dattawan Najeriya, suna nan ya fi guda 100 a kansu. Da haka in muna da kokonto a kansu, kuma in sun yi abin da ya dace mun ga sun yi ɗin, yauwa an karɓo kuɗin kuma an zo an yi. Yanzu Malami aka ce an karɓi da dukiyarsa an ba wa gwamnatin tarayya, to me aka yi mana? Ya kamata a kira a ce eh, lalle an samu dukiyar Malami da aka ya karɓa ta haramtacciyar hanya, an karɓe gidajensa, an sayar, an yi waye da waye da waye. Ya ce to wannan an sa su a dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi kaɗai na firamare na Najeriya. Wannan abin da aka karɓa a hannun wani, to shine an sa a ɓangaren ilimi na firamare na Najeriya, na gwamnati, makarantun gwamnati na firamare na Najeriya. Don haka za a bunƙasa masu shi, za a yi masu labirari mai kyau, za a bunƙasa yadda ake abin nan littattafan koyarwar malaman, su ma za a masu walfaya, a tabbatar da duk wanda aka gani. Don haka ku ba mu nan da wata 3, in ba ku ga canji ba ku fito ku ga a duniya. To in aka mana wannan, kaga mun san an yi. To don haka wannan ma majalisar ta binciko wayannan makudan kuɗaɗe da ake tunanin an yi badakala, to su ma kar wasu su daɗa yin badakalar, a fito su kuma a ɗora mana shi akan ɓangaren lafiya, a ce ɓangaren asibiti na shaka tafi na faɗin Najeriya gaba ɗaya an zuba wannan kuɗin. Daga nan in aka je in za a ma haihuwa, haihuwa ya zama kyauta a Najeriya gaba ɗaya, rigakafin malaria ya zama kyauta, ya kasance ɓangaren wani typhoid ɗin nan da malaria da suke damun mutane ya zama kyauta. To a sa su wannan ɓangaren wannan. Har ilau idan sun daɗa kyankyaso wata badakalar ta zo nan ma a ce to tun daga wannan su kuma ɓangaren a sa su ɓangaren transport, duk wasu titina da suka shafi federal.
Government na Najeriya, kamar daga nan zuwa Lagos, kamar daga nan in zaka tafi zuwa abinda zaka tafi zuwa Plateau, zuwa har Gombe, har ka tafi irin su Adamawa, su Yola, su Damaturu. Idan kai nan Lagos, Ogbomoso, Ibadan Road da sauransu, nan ma a sa mana wannan. Idan ka taho a ka bi wannan hanyar da ta tafi tun daga Suleja ta Minna, saboda wannan hanyar yadda ka san dai suro haka take, kullum mutuwa ake. A ce nan ma an ɗauki wannan hanyar daga nan har Birnin Kebbi, har Kamba, a ce wannan ita ma an gama da ita. A daɗa ɗauko irin wa'annan hanyoyin da suka tafi. Yanzu ka duba kamar in ka bi hanyar Nasarawa zuwa ka bi hanyar Lafiya, to ai alhamdulillah, kaga kamfanin da ya wannan, in a ce duk tituna muna da wannan, a zo a yi wannan toll gate ɗin, alkhairi ne. Saboda za ka ga na farko motocinmu za su ringa samun lafiya, za ka ga haɗari ya yi sauƙi. To irin wannan muke so, in dai dattijai ne wannan dattijan da ake faɗa, in dai da gaske dattijan ne, ba wai majalisar 'yan siyasar Najeriya ba ce ba ko majalisar shan shayin shugabannin Najeriya. To ya kamata irin wannan tsarin ya kamata suna yi, wanda in Allah ya taimaka ana yin sa, ana yin sa, wata ran sai ka ga yau da ana nan, ana nan, sai ka ga Najeriya ta kai gauranta, ta kai mari inda take son zuwa. To shine shawarar da muke bada. Allah ba su nasara, kuma su ma waɗanda suka yi wannan badakalar, Allah fito mana da duk badakalar, a zo kowa da kowa ya samu ya ji daɗi a Najeriya. Amma yanzu fa muna daɗa gayawa duk wanda ya ji gani wannan, talakan Najeriya fa yana cikin ukuba da cikin halin haƙula'i. Talakan Najeriya yanzu fa ba mutum duka ba ne yake cin abinci sau biyu a rana, wani ma baya ci, wani sau ɗaya, wani sau biyu. Wanda ya kai yake cin abinci sau uku a rana, to shine zakaran gwajin dafi. Da haka ya muna da buƙatar gwamnati ta shiga a samu tallafi da cikin gaggawa. Kaji wannan kenan.
To masha Allah, comrade, a ƙarshe, matsayinka na ɗan gwagwarmaya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya, idan muka duba ga waɗannan al'amura guda uku, wane kira kake da shi ko kuma wane matakai ya kamata gwamnati, hukumomin tsaro da kuma al'umma su kansu ya kamata su ɗauka domin samun mafita a dangane da waɗannan abubuwa waɗanda kusan su ne masu kafi addabar Najeriya, wato matsalar tsaro da kuma matsalar nan da muka tattauna a kanta ta wato kyamar baƙi kenan a ƙasar Afirka ta Kudu, da kuma wannan lamari da ya shafi riƙon amana da dukiyar al'ummar Najeriya, wato batu na NNPCL da Babban Bankin Najeriya wanda majalisa ta kira a kansa?
To, wannan ni abin da zan ce, abu biyu zan ce zuwa uku. Na farko dai, duk wani jami'in da ya zama na gwamnatin Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan masinja na kowace ma'aikata, ya kamata ya gane cewa Najeriya ƙasa ce ta kowa da kowa. Ba wai su ɗauka cewa su iya su da 'ya'yansu da wasu waɗanda suke so su ne 'yan Najeriya ba. Ya kasance su ɗauke ta Najeriya yadda suke da dama, yadda suke da haƙƙi a Najeriya, haka ɗan gidan Mudi Gyartai yake da dama, haka ɗan gidan Salisu mai faskare yake da dama, haka ɗan gidan Musa Shushena yake da dama, haka ɗan gidan Talle mai nama yake da dama, haka ɗan gidan Musa direba yake da dama, haka ɗan gidan Audu mai alewa yake da dama, haka ɗan gidan Cinna Bere mai ugu yake da dama, haka ɗan gidan Ola mai walda yake da dama, haka ɗan gidan Jacob mai doya yake da dama, haka ɗan gidan Lantana mai dankalin Turawa yake da dama. To in suka ɗauki wannan a ransu, suka tabbatarwa da duniya cewa Najeriya ta kowa da kowa ce, kuma ya kamata kowa ya samu haƙƙi da walwala a Najeriya, to insha Allahu Rabbi abubuwan za su zo da sauƙi. Kuma abu na biyu shine ya kasance an samu free mobility na kuɗi, a samu harkokin kuɗi su rinka zagayawa tsakanin talakawa da kuma masu riƙe da madafun gwamnati. Ma'ana, idan aka ce yau gwamnati ta yi bajet na naira tiriliyan 3, to talaka ya ga aikin. Idan ɗan kasuwa ne, in ya je ya kasa ya ga an saya, ba wai a ga kuɗin ba kawai a takarda. Idan in aka je haɗe, idan mutum wanda yake direba ne, ya ringa samun fasinja yana ɗauka, zumunci a ringa gani, yau an yi haihuwa a can garin, an tafi, wanda za su ɗauka a mashin su ɗauka a biya da sauransu. Idan kuma mutum irin mai sai da itace da sauran masu sai da doya da abinci, su ma su zo ya kasance list na bashi Ya kasance babu shi a cikin ma'aikatan ƙananan ma'aikata. Saboda yanzu in ka je shagunan da suke unguwa, duk unguwar da suke na karkara, sai ka ga wata zungureriyar littafi wanda ana rubuta Malam Musa, malamin makaranta, wannan watan ana bin sa naira miliyan a naira dubu kaza, ya karɓi shinkafa, ya karɓi magi, ya karɓi mai, ya karɓi waye da waye, har recharge card wani ma'aikacin saboda talauci bashi ake ba da. To don haka ni na biyan abin da nake ba da shawara a gun gwamnati, masu madafun iko, ya kamata ma'aikacin Najeriya wanda ake biya albashi, ya kamata a bunƙasa harkokin albashinsa, ya kasance duk ƙanƙantar ma'aikaci a Najeriya, ko da masinja ne, a ce albashinsa ya kai naira 300,000 zuwa 350. Ya kamata a ce minimum wage na albashin Najeriya daga kan masinja abin da ya kai sama ya kai akalla naira 300,000 ko 350. Su kuma ma'aikatan tsaro, ya kamata daga kan duk wani ma'aikacin tsaro, in dai na tsaro ne, ko mai ba da shawara ne, ko da mai ba da spy wanda masu leƙen asiri ne, ya kamata albashin su kai ya kasa naira 500,000 a wata. To in gwamnati ta daure ta rage wannan unnecessary expenses din da take yi, ta tabbatar da wannan, insha Allahu rabbi za ka ga aminci ya dawo Najeriya, kuma za ka ga tsaro da kulawa da ayyuka sun zo, cin amana zai ragu, cin hanci da rashawa zai ragu. Yawa, sai abu na uku kuma, masu mulkin Najeriya su daina yadda da cewa su fa sun burge Turawan Yamma, su san cewa 'yan Najeriya suke mulka, kuma Turawan Yamma ɗin nan su kuma Turawan Yamma suke mulka. Duk abin da za su yi da wannan tunaninsu da za su yi, su yi shi daidai da yadda yake da mutanen da suke mulka. To idan suka yi wannan, in Allah da ni dai gani nake, in dai an yi wannan shawarwarin da na ba da guda uku, a bawa Najeriya wata 6, wanda ya batta da wata 6 sai ya dawo ta. Saboda an samu nasarori irin wannan a Ghana. Mutanen Ghana da sun cika duniya da sun dawo. An samu nasarori irin wannan a ƙasashen da suka ci gaba daban-daban. To don haka ni shawarar da nake badawa, a duba wannan shawarar, kuma in ma ana ganin ƙarya ne, a gwada ta na wata 6 ɗin a gani. Yau a ce an dawo da albashin ma'aikata, ƙaramin minimum wage na ƙaramin ma'aikaci 300,000, a dawo da kuma su ma'aikatan da suke mulki su ga su ba bambanci ba ne tsakaninsu da sauran wanda suke mulka, duk 'yan ƙasa ne. A dawo mana kuma da duk wata harka ta amana, duk wanda aka ba amana ya riƙe ta hannu biyu, a jarraba na wata 6 a gani. Insha Allah rabbi muna nan da kai, sai kaga Najeriya ba ma 'ya'yanta ba, 'ya'yan wasu jihar ma sun zo, saboda ai an yi a baya. Da mu wanda muka sani, in muka ga tela mai yawo yana ɗinki ɗin nan, ba ɗan Najeriya ba ne, ya kaga ɗan Ghana ne. Idan ka ga direban taxi ko direban bus yana town service da sauransu, za ka ga ba 'yan Najeriya ba ne. Idan ka duba da lokacin da akwai amana, ɗan Najeriya ya dai manomi ya tafi gona ya noma, wanda sana'arsa kiwo kawai, kiwon nan zai dafafa, kuma duk abin da ya taso da shi zai yi. To don haka a ɗauko wannan system ɗin, a dawo da riƙon amana da gaskiya ɗin a gani. In Najeriya ba ta ansa sunanta ba, har yanzu akwai arziki, kuma har duniya ta nade arzikin Najeriya ba zai ƙare ba, amma mun rasa shugabanci. Da haka shugabanni, ku tsaya ku karatun ta nutsu. In kuma ba za ku yi karatun ta nutsu ba, in ba za ku iya ba ne, ku zuciyar ku ta lalace, ba za ku iya duba haƙƙin Allah da ya ɗora muku ba. Ku ɗauko matasa, ga su nan, akwai matasa sa'anninmu da ƙannanmu da sauransu wanda Najeriya ce a gabansu, kuma dama wanda suka gina wancan tafarkin ma matasan nan ne. Da haka ku tafi ku ba mu guri a gyara. In an gyara kuma, ku iyaye ne, ba abin da za mu muku, ya dai mu kyautata muku, mu maku ladabi da biyayya. To da haka gaskiyar lamari, ni wayannan abubuwa su ne nake ga mafita. In dai aka yi, duk wayannan matsalolin sun zama tarihi, sai dai a ringa cewa da an yi, ba dai yanzu ba, insha Allah.
To madalla, Comrade Nura Muktar Kanya kenan wanda muka kasance da shi a cikin shirin namu na Taza da Tsifa a wannan sati. Muna maka fatan alkhairi tare da fatan Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Sai kuma wani lokacin idan mun samu damar baka gayyata, ka samu damar shigo mana.
Godiya nake.
To muna godiya.
Allah ƙara ɗaukaka wannan kafa mai albarka.